To sai a ziyara zama domin jin cikakkun labaran. Yau Alhamis shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma mambobi a ƙungiyar ECOWAS ko da yawo ke gudanar da taro domin tattauna hali da ake ciki a jamhuriyar Nijar bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin demokradiyya a ƙasar. Taron na yau dai na matsayin zakaran gwajin dafi ne, inda ake kyautata zaton ƙungiyar ta ECOWAS za ta sanar da ɗaukar sabbin matakai a ƙasar ta Nijar. Dr. Sani Yahaya Junjuna, masanin ilimin zamantakewa, ya shawarci mahalarta taron da su mayar da hankali kan batutuwa kamar haka.
Lalle abu ne wanda mutane abin da ake jira su ɗauke duka tsanani wanda sun ka azama ƙasar Nijar, ba dan komi ba dan saboda duk mai nazari in ya tsaya ja baya ya diba kaso da kakkaso, kasan da alƙalami ya bushe. A yi haƙuri a rungumi ƙaddara cikin irin wannan al'amari na tahiya hakan ga babu zancen ba da tsoro, wata barazana ko kuma na a ce a wulaƙanta wani. Abin da yake bin gaskiya shine abin da talaka suka hito suka gwadi suka ce suna buƙata, to a basu goyon baya a bishi. Ya kamata a ce sai dawo ta zamana, ita ECOWAS sun zamana sun yi kira cewa da kowane shugaba ya san yadda zai yi shugabanci nagari cikin adalci a ƙasar shi idan yana gudun irin waɗanga al'amurka. Ba wai ka je ka zauna ƙasa ka ba ka yi abin da ka ga dama ka kuntata ma talaka, radda aka ce za a maka juyin mulki mu muna nan mu hana. Wannan al'amari ya kamata a ce ECOWAS sun canza miyo bisa gare shi, su tsaye da zance cewa ba da ƙarfi ba za a mai da mutum ba. Kowane mai na ƙasa ya san nan gaba ya ne za kai ka tafi da kyau da talakawanka na kai mulki daidai cikin adalci, yanda dokoki na ƙasa suka ba da na mulki ka yi shi daidai haka nan.
Dr. Yahaya Jinjuna daga jamhuriyar Nijar. To sarkin Kano na 14 mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu kuma jagoran ɗarikar Tijjaniya Afirka ta Yamma. A jiya Laraba ya kai ziyara jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya gana da shugaban sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani. Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ke tare da sarkin Damagaram mai martaba Abubakar Sanda Umaru, ya ce ya ziyarci Nijar ne domin bayar da tasa gudunmuwa a ƙoƙarin shawo kan rikicin da ya kunno kai tsakanin Nijar da Najeriya biyo bayan wannan juyin mulki. Daga Yamai ga rahoton Baro Arzika.
Zowar da tsohon sarkin na Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu yayi a Nijar domin ganawa da shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Tchiani Abdurrahman na daga cikin neman sasantawa tsakanin ƙasashen na Nijar da Najeriya sakamakon hasumin da ya taso biyo bayan matakan da ƙungiyar CEDEAO ta ɗaukar ma Nijar a dalilin juyin mulki.
Abin da yake faruwa tsakanin Najeriya da Nijar abu ne wanda ya damu dukkanin waɗanda suke mazauna ƙasashen. Ba mu taɓa samun matsala tsakaninmu da Nijar ba, kuma ba ma fatan Allah ya kawo matsala. Saboda haka mun zo da fatan zuwanmu zai buɗe hanya ta samun ci gaba na tattaunawa tsakanin hukumar Nijar da Najeriya. Mun yi magana da shugaban ƙasa, mun saurari jawabi mai kyau daga wajensa, kuma yanzu za mu je Najeriya insha Allah, za mu samu shugaban ƙasar Najeriya, za mu isar da wannan sako da shugaban ƙasa.
Daga nasu ɓangare su ma ƙungiyoyin addinin musuluncin na Nijar a cikin wata sanarwa da suka fitar sun ɗau matakin ci gaba da yin addu'o'i na roƙon Allah ya ba ƙasar ta Nijar zama lafiya.
Na farko, mun ba al'umman musulmin Nijar wata guda. Duka sallan da aka yi a masallaci ai kunutu. Kunutu shine addu'a cikin sallah. Na biyu, gobe Alhamis kowane musulmi a ƙasar Nijar ko ina yake, ko wanda suke waje kai, ko musulmin da suke jin mu na Najeriya ne, na Ghana ne, da ko ina, dan Allah su taimaka muna a yi azumi na fila.
Wace buƙatar da kuke nema, malam?
Kwanci hankali.
A makon da ya gabata ne dai ƙungiyoyin addinin musuluncin suka fito da wannan matakin a ƙoƙarin da suke yi na taimakawa ga samar da zama lafiya a cikin ƙasa. Baro Arzika, Niamey, RFI.
To lura da yadda rawar da Najeriya ke takawa a madadin ƙungiyar ECOWAS don kawo ƙarshen rikicin da ya biyo bayan juya mulki a jamhuriyar Nijar ɗin. A jiya Laraba shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugabannin ƙungiyoyi daban-daban na addinin Musulunci da ke ƙasar. A lokacin ganawar wadda ta samu halartar shugabannin ƙungiyoyin Ahlus Sunna da na ɗarikar Tijjaniya da kuma Ƙadiriya. Shugaba Tinubu ya baiwa shehunan malaman na Najeriya damar ganawa da takwarorinsu na jamhuriyar Nijar, muddin hakan zai taimaka domin shawo kan rikicin da ya biyo bayan wannan juyin mulki. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya kuwa bata dakatar da batun yajin aiki da ta ayyana za ta yi ba, amma ta janye batun zanga-zanga da ta shirya gudanarwa. Dr. Abubakar na Goma shine shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa reshen Arewa maso Yamma, ya bayyana mana inda aka kwana.
Muna wannan yajin aikin na sai ta gani wanda muka kira shi total and indefinite.
Sakamakon masu ruwa da tsaki na gwamnati su wato gaban majalisar dattijai da mukarrabansa suka sa baki akan maganar yajin aikin da kuma wannan zanga-zanga ta lumana da muka ce za a yi. Sun zo sun tabbatar mana da cewa duk za su yi duk wani mai yiwuwa akan bukatun da muka zayyana, lalle lalle gwamnati ta tabbatar an biya wa'annan bukatun. Sakamakon wannan matsaya da muka cimma da kuma karamci da muka basu, muka ce to mun dakatar da zanga-zanga da zamu yi, amma kuma yajin aiki da muke za mu ba wa gwamnati kwana 3 mu gani, tunda sun nema mu ba su kwana guda, za mu ba su kwana 3 mu gani idan sun ɗora niyya akan gyara abubuwan da muka buƙata. Su ɗora ba akan yadda muke da dama, to kuma ba a janye yajin aiki ba, zanga-zanga ce aka tsayar.
Dr. Abubakar na Goma, shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa harshen arewa maso yammacin Najeriya.
RFI.
Kuna sauraron labaran ne daga sashin Hausa na RFI. Gwamnatin Kenya da 'yan adawar ƙasar sun fara gudanar da wata sabuwar tattaunawa a tsakaninsu da nufin warware zazzafar adawar siyasar su wacce ta haifar da zanga-zangar tsadar rayuwa da kuma neman yi wa dokokin zaɓen ƙasar garan bawul. Ka misali na ɗauke da ci gaban labaran.
Sai dai duk da fara tattaunawa a birnin Nairobi, ɓangarorin sun jaddada rashin amincewa da tsarin rarraba madafun iko a tsakaninsu don kawo ƙarshen rikicin. A watan Maris na wannan shekarar ce madugun 'yan adawar ƙasar Raila Odinga ya shirya zanga-zangar kwanaki 10 kan gwamnatin William Ruto, lamarin da ya haifar da asarar rayuka. Odinga ya sha alwashin ci gaba da gudanar da zanga-zanga a ƙasar, muddin aka gaza cimma bukatunsu a tattaunawar da ake yi. A jadawalin ababen da ake tattaunawa a kansu, alamu na nuna cewar babu batun sabuwar dokar haraji da shugaba Ruto ya samar a watan da ya gabata, wacce ta ƙara ta'azzara tsadar rayuwa a ƙasar. Masu sukar gwamnatin Ruto na ganin ya saɓawa alkawuran da ya ɗauka a lokacin zaɓe na inganta rayuwa al'umma da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
Gwamnatin Habasha ta sanar da nasarar sake ƙwace manyan birane a yankin Amhara bayan kwashe kwanaki ana gwabza faɗa tsakanin dakarun soji da mayaƙan sa kai a yankin.
RFI.
Kamar yadda aka ji a kanan labaran, wata gobara da ta tashi a gidan da ake kula da gajiyayyu da masu buƙata ta musamman jiya Laraba a Faransa ta yi sanadin mutuwar akalla mutane 11, kuma Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Mutane 11 ne suka rasa rayukansu a jiya Laraba a wani gidan hutu da ke karɓar nakasassu wanda ya kama da wuta da sanyin safiya kusa da wani yanki mai suna Colmar. 'Yan lokuta da faruwar wannan ibtila'in, hukumomin yankin sun tura da jirage marasa matuƙa waɗanda suka hango gawawwaki ta hanyar bincike kai tsaye da kuma karnuka. Sanarwar da Laftana Kanar Philip Ovier ya tabbatar. Wasu mutane da suka nisanta daga wurin da gobarar ta tashi sun fice cikin sauri, sai dai gajiyayyu da suka samu kansu a saman benen wutar ta ritsa da su. Wata ƙungiya mai suna Nancy mai zaman kanta ta ce ta yi hayar iskar numfashi da aka sani da oxygen, wata hanyar taimakawa waɗanda al'amarin ya ritsa da su. Jami'an kwana-kwana sun samu nasarar shawo kan gobarar cikin gaugawa. Shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya aike da saƙon alhini tare da yin tuni da kuma girmama waɗanda abin ya shafa da kuma 'yan uwansu. Ginin wani tsohon wuri ne da aka gyara zuwa wani katafaren gida mai faɗin murabba'in mita 500 na baiwa gajiyayyu damar hutawa.
Kamar yadda watakila wasu suka ji a labaran duniya, yau ne dai ake sa ran shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS su gudanar da taron su a Abuja, Najeriya, domin nazari akan rahotanni da za a gabatar musu akan halin da ake ciki a Nijar dangane da juyin mulki da aka yi da kuma ƙoƙarin mayar da gwamnatin farar hula kargar mulki. ECOWAS ta ce tana ɗaukar duk matakan da suka dace ta fuskar diflomasiyya domin warware matsalar, yayin da ɓangarori da dama ke adawa da ɗaukar matakin soji. Dangane da wannan batu ne dai Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Ali Muhammad Ali akan halin da ake ciki da kuma hasashe da suke yi a wannan taro, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Ali Muhammad Ali, mun yau ake sa ran shugabannin ƙungiyar ECOWAS za su sake gudanar da taron su dangane da halin da ake ciki a Nijar. Da farko, ya kake kallon wannan rikici na Nijar?
Wato rikici ne wanda nake ganin da an bi hanyar diplomasiya tun farko da watakila ba a kai ga haka ba. Musamman ma ganin cewa ita ƙasar Nijar makociyar Najeriya ce wadda suke da Banda bambancin renon Turawan Ingilishi, kusan ƙasa ce Hassan da Usaini. To kuma ina ganin kutsan da sojoji suka yi na siyasar ƙasar a wannan gabar da ake ganin mulkin soja ya shuɗe, banda kwanakin baya waɗansu ƙasashe renon Faranshi da mulkin soja ya kutso kai. To ina ganin gaskiya rikici ne da an sauƙaƙawa wannan ƙungiya ta tattalin Afirka, arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO.
Me kake nufi da haka?
Eh, abin da nake nufi shine cewa da su wanda suka yi kutsan hamɓarar da mulkin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar Bazoum da sun saurari wato shawarwarin da ƙungiyar tattalin arzikin ECOWAS ta bayar na cewa su hanzarin mai da shi kan mulki, da ba a zo ga an samu rashin fahimta haka ba da za a yi ta faman murza gashin baki. In kai la'akari da cewa kuma yadda mutanen su aka ɗauko propaganda aka mai da shi kaman gaba ce tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya, wanda ba haka ba ne. Ita Najeriya matsayinta na shugabar wannan ƙungiya ta tattalin arziki ta Afirka ta Yamma, ita ce shugaba. Shi isa ake ganin kamar tana kan gaba. Tattalin arziki ta Afirka ta Yamma ita ta ba da wannan shawarar kuma ta ba da wannan wa'adi, wanda kuma da ya geta aka wannan yau ake wannan taron a duba kuma hanyar da za a yi wa tufka hanci.
'Yan Nijar kuma wasu daga cikin mutanen da suka fito da yankin arewacin Najeriya na fargaba ne sakamakon bayanin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi cewa idan hanyar diplomasiya ta gagara za a je da ɗaukan matakin soji. Baka ga wannan abun fargaba ne?
To gaskiyar magana, wannan ma an yi wa maganar mummunan fahimta. Na farko ma dai shi shugaba Bola Tinubu ma ya janye wannan maganar. Maganar da aka yi shine cewa za a bi duk wata hanyar diplomasiya don tabbatar da cewa shi shugaba Bazoum ya dawo gadonsa na mulki.
Wani hasashe kake da shi dangane da taron da shugabannin za su yi yau?
To abin da nake ganin zai faru, za a duba kamar yadda suka yi nuni, musamman shi shugaban wannan ƙungiya, wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, cewa matakan soji shine na ƙarshen ƙarshe. Har yanzu akwai kafa ta wato samo bakin zaren ta diplomasiya, wanda kuma ina ganin za su duba yiwuwar wannan. Misali, ta wani fannin a ce to za su ba da lokacin da za a mai da mulki ga farar hula na ɗan wani ƙaramin lokaci.
Wato kana da yakinin cewa taron nan na yau zai haifar da ɗa mai ido na ci gaba da ɗaukan matakan diplomasiya akan wannan rikici.
Tabbas ina ganin za a samu bakin zaren.
Ali Muhammad Ali, mun gode sosai da wannan bayani da kai mana.
Na gode, Malam Bashir.
Yayin da damuna takan kama a sassan Afirka da dama, hukumomin kula da yanayi na gargaɗi dangane da samun ambaliyar ruwa a sassa da dama, musamman a yammaci da tsakiyar Afirka. Wani mataki mahukunta a yankunan ku ke ɗauka domin kaucewa ambaliyar ruwa da sautari ke kai ga asarar rayuka da ɓarnata dukiyoyi? Me ɗaiɗaikun mutane ya kamata su yi domin rage kaifin ambaliyar? Muna dakon ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp da kuma shafinmu na Facebook.
Sai a tuntuɓe mu ta hanyoyi da aka saba. Bari mu je ga shirinmu na gaba, musamman kan halin da ake ciki a Nijar ɗin.
Bari mu duba tsakanin ɗan adam mu gani.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa cikin wani sabon shirin Kasuwa a Kai Miki Dole. Daga sashin Hausa na Radio Final RFI.
Tsakanin ɗan adam yin gani.
A yau shirin zai leƙa ne jamhuriyar Nijar domin duba halin matsin tattalin arziki da al'umma ke ciki sakamakon matakan ƙungiyar yawo da UEMOA na ƙaƙabawa ƙasar takunkumai saboda juyin mulki da sojoji suka yi. Sunana Ahmad Abba.
Saboda ba ka sawa sai kana da kuɗi.
Madalla, tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko yawo ta sanar da rufe iyakokinta da jamhuriyar Nijar. Sannan ta biye da katse wutan lantarki. Yayin da a ɓangare ɗaya ita ma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka da ke amfani da kuɗin sefa UEMOA Ta katse hada-hadar kuɗi da kasuwanci da Nijar nan take. Matakan da suka haifar da ƙarancin tsabar kuɗi a hannun jama'a da kuma hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar da sojoji suka yi juyin mulki. A matsayin shimfiɗa, Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo, masanin tattalin arziki a Nijar, ya yi mana tsokaci kan tasirin takunkuman.
Wato lokacin da aka ji wannan sanarwa ta UEMOA an sa takunkumi ko za a sa takunkumi a jamhuriyar Nijar, to mutane suka yi ta rubi bankuna saboda sun san abin zai shafe su. To wannan bankuna suka ji tsoro, suka ma takaita wato kuɗin da mutum ya kamata ya cire kamin ma takunkumin shi fara aiki. Yannan fashe-fashe da an kai a Niamey ya fa bankuna da yawa tsoro. To sai wannan babban banki na tarayya, wato BCEAO, sai ta ba da umarnin kowa duk bankuna su rufe. Su rufe saboda fargabar ko a kai musu hari, a zo a farfashe su a kwashi ganima. To wannan ma shi ma ya ƙara ta'azzara abubuwa. To yannan sai shi takunkumin shi kankan shi wanda kamar yayyanke wata hulɗa da ke kwai tsakanin bankuna da babban banki, wato Central Bank wanga na UEMOA, wato wani ke masu BCEAO. To wannan shi ne ya ƙara dagula al'amurra. Da kwai ma'aikata da yawa wanda har yanzu albashinsu bai zo ba, alhali shi Trésor, wato asusun gwamnati, shi ya gyara komi, amma BCEAO ta wannan matsala wadda aka samu ta BCEAO sai ta ɓata al'amari, kuɗin ba su zo cikin asusun ajiyar su ma'aikatan ba. Wannan ya kawo matsala tunda wato yadda zamantakewa take na Afirka, duk ma'aikaci guda sai ka ga da kwai mutane da yawa masu rayuwa ƙarƙashin shi. Shi takunkumin sai da aka sa shi, gaskiya ƙungiyar UEMOA da har ma sai da yawo ban ce suna yi bane don su taimaka ma talakawa.
Kamar dai yadda aka ji, waɗannan matakai sun haifar da hauhawar farashin kayayyakin masarufi a ƙasar. Kuma wakilinmu da ke Maraɗi, Salisu Isa, ya tattauna da wasu magidanta.
Tunda saya ga da ta waye, ko da aka ce mun ba shinkafa, ko da muka je saye jikka 13 muka sai ta saye yau. Abinda muka saye jikka 11. To ka gani kenan, ina ga wanda bai da. Wani mu cikin muna da ƙarfi ma ne, muna ɗan bakin gwargwado abin da muke ɗan yi. To mu na ba muke tausaya ma cikin an da ba su da.
To wannan dai an dai gode ma Allah, wannan ne yanayi da muka shigo, sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Yanayi ne gashi nan dai an shigo shi wanda mutum dai kawai sai dai abin da ka gani kawai kai aiki da shi kawai.
Ya harkar cimaka, nawa ake sayan abincin?
Cimaka gaskiya ni dai rabona dai da ita shekaran jiya na sai jika 14.
Buhun mi?
Buhun shinkafa ɗan Vincent haka. Na sai jika 14 tun shekaran Da na sai 10.5, ya dai tsare jika 11.
Da nawa kuke sayan shi? Ya ce dai wannan matsala ne gare ku kuma gidanta.
A gaskiya matsala ce, muna fatan wannan magabata da suka yi wannan ne juyin mulki su kawo mu sauƙi bisa kan wannan al'amari gaskiya. Wanda muna cikin wani yanayin rayuwa gaskiya wanda ba mu saba da ita ba.
A cewar Alhaji Babaye Abdu ɗan asali, wani ɗan kasuwa a Maraɗi, rufe iyakokin ƙasashen sai da yawo, musamman jamhuriyar Benin, ya fi tayar da hankali.
Kaya duk sun ɗan ƙaƙƙaru saboda harkoki, mutane na jin labarin an rahe boda, an yi kaza, an yi kaza, to don haka nan ne duk abubuwa suka ɗan ƙaƙƙara kuɗi.
To ya batun kayayyakin ku da ke kamar ƙasar tashar ruwan Kwatano kuma an rihe boda?
Eh, gaskiya kayayyaki wanda ke da kwai tashar ruwa, sai dai to yanzu mu dai ba mu san dai mahuta ba. Saboda Allah ba mu san mahuta ba, dan muna da kaya, ina da kaya, saboda Allah ba mu san yaya ne ba, sai dai kamar wa'anda duk ke aiki sun ce za a canza akala a koma ta yanda za a sani kayan su hito insha Allah.
Matakin Najeriya na katse wutan lantarki da take baiwa Nijar ya jefa al'umma a ƙasar cikin wani yanayi na daƙile sana'o'i baya ga kasancewa cikin duhu. Ga abin da wasu mata suka shaidawa Salisu Isa.
Tsawa mu yau kuka kawo ku? Me sirhe? To gashi babu wuta, ya kuka ji da wannan rashin wuta?
To Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo sauƙi wanga abubuwa. To sai dai a koma aji. Ya za a yi?
A koma aji?
Eh, hauta ta mairo.
Ku ba ku sarfa da kanku?
Ba ni iyawa. Mu yi yayin daka yanzu ba mu iyawa.
Me yasa? Kun daɗe ba ku yi bane?
Babu karhi. Babu karhi. Ina za mu kama? Mu dai muna kuka da kanmu da mu. Talakawa dai suna kuka, masu abu ai lahiyar su da wani ya aje abincin shekara guda bai damu ba. Talaka sai kuka.
Ni yanzu na kawo hatsi ne na kawo.
A muku niƙa?
A mun sirhe. Da kwana na tuwo ne a mun sirhe da kwana na samu sirhe kuma in samu niƙa abin. To yanzu kuma kaga da babu wuta ai kuma kaga harka babu ita ga yara a cikin gida. Daga makaranta ma na to na zo ni diba gida sai an je kuma an sake wata dafa tun da yanzu na wutar ba ga lokacin za ta kuma ai sai Allah.
A halin da ake ciki, ƙungiyar ECOWAS ta sake sanya wasu sabbin takunkumai kan Nijar ɗin a wannan Talatar, gabanin taron da za ta yi Alhamis ɗin nan bayan cikar wa'adin kwanaki 7 da ta baiwa sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar su maido da Mohamed Bazoum kan karagar mulki. Abinda Dr. Nuhu Salihu Jangurzo, masanin na tattalin arziki a Nijar, ke gani a matsayin mataki ne da ke karewa akan talaka.
Matsalar da ake samu duk ƙasashe ko duk ƙungiyoyi da suke sa takunkumi, mahiwanci takunkumin nan ya cuta ma talakawa fiye da masu mulki. Da kwai ƙasashe da yawa wanda an sa ma takunkumi, su mahukunta yana da wuya wannan takunkumin ya shahe su kamar da ke shafa talakawa. Yau da kun ga ba da za a yi a ce shugaban ƙasa ya rasa albashi, ba da za a yi minista ya rasa albashi, ba da za a yi minista ya ji tsadar sayan shinkafa ko tsadar sayan gero ko dawa, kun gane ko? Amma shi talaka duk lokacin da aka samu tangarɗa wajen tahiyar da al'amuran yau da kullum na kasuwanci da sauransu, to shi kai tsaye ne taken za ta shahe shi. Alhali shi mai iko ba ta shafe shi. Nan ko shekara 10 za a yi, waɗanda suke mulki dai ko a jikinsu ba za su ji ba, amma talaka kullum su ta Allah cikin wahala shi ke. Kenan kamata ya yi su masu sa takunkumi su yi la'akari da takunkumin da zai shahi su mahukunta ba takunkumin da zai shahi talakawa ba. Wato a riƙe kuɗin talakawa, kuɗin ma'aikacin gwamnati wanda ya yi aiki an hana a biya shi, ko da ma albashin ba kasafai yake isa shi ba saboda matsaloli na rayuwa, hauhawar farashi. To kun ga wannan mutum in an riƙe mishi kuɗi an zalunce shi, an cuce shi, tunda shi ba abin da ya shahe shi da ta gwamnati ba, shi ya juya mulki ba, ba shi ya ce ya juya mulki ba. Kenan kun ga yin abubuwan da za su taɓa rayuwar shi cutar da shi na zaluntar shi ne.
Tuni dai mahukuntan soji da suka gudanar da juyin mulki a Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani suka fara ɗaukar wasu matakai na juriya da kuma ganin takunkuman ba su yi tasiri akan al'ummar ƙasar ba. To sai dai a cewar Dr. Jangwarzo, masanin na tattalin arziki, dole sai an ƙara azama.
Babban mataki wanda zai sa wato abubuwa su zo su yi sauƙi, na ɗaya dai kun ga lokacin da aka yi magana wannan takunkumi, farashin kayan abinci duka ya hau. Duk abin da ya shahi kun ka ɗauki shinkafa, gero da dangin hatsi dai duka farashin su ya ƙaru. Kun ka ɗauki su mai, man girki, duka abubuwa da kuɗin su farashin su ya ƙaru. Alhali har yanzu wato tsohuwar ajiya ce ake amfani da ita. Tunda da an kasa takunkumi, waɗannan ƙasashe maƙwabtanmu waɗanda suka goyi bayan ƙungiyar su da yawo sun rufe iyakokinsu da mu, duk da yake mu muka ruhewa, amma sun hana wato dukiyarmu ko abubuwan da muka so da wasu ƙasashe su shigo ƙasarmu. To amma har yanzu ai abubuwan da ake ci wanda an karya ne an ka sau da wani farashi ƙayyadadde wanda bai kai na yanzu ba. To kun ga babu dalili na a ƙara farashi. To kun ga wani suma 'yan kasuwa nan wurin sun ɗauki wani mataki wanda bai dace ba, wanda yake cuta ma talakawa. Amma na ga su sojojin sun yi taro da ƙungiyar 'yan kasuwa domin su fahimtar da su abubuwan da suka yi ba daidai ba ne, yana da kyau su rage farashin kayan abinci. Amma abin da ake fata waga damina wargimi cikinta yanzu ta yi albarka, a samu isasshen abinci wanda aka noma a cikin ƙasa ba tare da an dogara da shigo da abinci ta ƙasashen waje ba.
Masu sauraro, da kuma wannan shawara ta masanin namu na tattalin arziki Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo muke naɗe tabarman shirin. Sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin ɗaukacin